Kuna tare da baƙin ciki, ɓacin rai, abin kunya. Idan kuma kun ji shawarata, to ku yi gaggawar janyewa tun kafin maganar ta fita jama'a su ji, su yi mata tofin alatsi ne.
Ke, da jama'ar duniyan nan gaba ɗaya za su gama taruwa su yi mana tofin alatsi ne akan a janye wannan auren, wallahi ba za mu janye ba. Idan kika ga mun fasa, to sai dai in wahayi aka saukar akan ya haramta a addinin Musulunci. Ko kai ka janye akan bakarka?
Wa ni? Haba, ai ni kamar ma yanzu ɗora ɗan ba wajen baka wannan yarinya. Abokina, sarkina.
Yanzu zan baka, kai ma kuma zaka bani. Za mu saka rana, za a buga kati, za mu gayyaci jama'a, sannan mu addu'ar zaman lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba da jimawa ba, kunya za ta gushe gaba ɗayanta a duniya. Kuma ina so in sanar muku, wallahi daga yanzu kun yi sallama da zaman lafiya, kun gamu da dana sani da ɓacin rai har abada.
Abokina.
Na'am.
Na baka. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya.
Kai ma na baka, Allah ya tabbatar da alheri.
Amin summa amin.
Mu je in raka ka.
Hajiya, ba fa sai an yi wahala ba, a kawo ta haka.
Babu yadda muka iya da mutanen nan, Hajiya. Sun riga sun yi niyya. Babu abin da zai sa su fasa. Sai dai mu yi haƙuri. Rungumi 'ya'yanmu. Irin kulawar da kike ba wa Nabila, zan ɗora daga inda kika tsaya. Kima ina so ki kula min da Nafisa. Ki riƙe ta amana.
Kina nufin baki da sauran dabara kenan. An riga an ƙure ki.
Wace dabara ta rage bayan sun riga sun buga kati har sun fara rabawa mutane? Duk gari kowa ya san halin da ake ciki.
Kai. Za mu yi abin da kika ce. In ar auren nan ya yiwu. Amma ni fa ba zan daina yaƙi da auren nan ba. Har sai na ga an fasa. Duk gidan bokayen da na sani sai na shiga da malamai.
Wane yaƙi, Laila? Dole mu zubar da makami. Yaƙi ya ci mu. Kuma ina roƙonki da kar ki shiga abin da ba halinki ba. Kar ki je ki jefa kanki a halaka. Rabu da su kawai. Mu zuba sarautar Allah ido.
Yanzu Nabilan ce za a kai ɗakin Ahmed ta zauna da shi? Ni da na riga na ci burin duk macen da aka kawo min gida za ta zo ta zauna min gida a maimakon kishiyata ta dinga ganin bala'i kala-kala kenan. Ban sani ba ‘yata ta ciki na za a kawo min mu zauna da ita a zaman kishi? Ba abin da za mu yi. Sai dai mu haƙura. Amma abu ɗaya nake so a gurinki. Ki riƙe min ‘yata amana. Ni ma kuma zan riƙe miki taki amana. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin, Hajiya. Babu yadda muka iya. Sai dai mu yi haƙuri. Allah ya ƙararta mana.
Daman ni na san ba inda wannan abin zai je. Gashi nan tun kafin a yi nisa duk irin wa'annan abubuwan sun faru. To wallahi takardanki za a karɓo miki. Karɓo miki takardanki. Mutane su ta faɗan maganganu kala-kala a kanmu. Yawwa, kaga Alhaji. Ka karɓo mata takardanta. Kuma kai ma ka saki wancan yarinya, kowa ya koma gidan uban shi ya zauna. Akan wani dalili wannan abun kunya har ina? Yi?
Shi yasa ilimi yake da daɗi. Jahilci, Allah ka raba mu da jahilci. Da kina da ilimi, jahilci bai miki katutu a zuciya ba. Da ke ba za ki ce mun tafka abin kunya ba. Bari in gaya miki, Laila, duk wanda ya ce wannan abin da muka yi abin kunya muka tafka, to ba ƙaramin jahili ba ne ko kuma ba ƙaramar jahila ba ce. Mu ba abin da muka yi a addinance ko a al'adance. Kuma bari in gaya miki wani abu, Laila. Kin gani? Wallahi tallahi ki kiyaye ni, ki shiga taitayinki. Kin fa zo min nan Idan kika yi wasa, matakin da zan ɗauka a kanki, wallahi ba zai taɓa maki daɗi ba. Ki bi ni a hankali. Nabila.
Na'am Abba.
Matso nan.
Mu daina haramta halali, san zuciyar mu ba shi ne ba.
Abin da nake so da ke, kar ki kalle ni, kar ki dube ta. Tsakaninki da Allah a cikin zuciyarki, menene yake cikin zuciyarki a kan wannan abubuwa da suke faruwa? Abin da nake nufi, kina son in yi wa Ahmad magana ne ya turo mu da takardar saki a kanki, in baki ki dawo cikin gidan nan ku zauna ga ƙugunki ga na mahaifiyarki, ko kuwa kina da sha'awar ki koma ɗakin mijinki?
Ni gaskiya gidan mijina nake so na koma.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nabila! Nabila! Yarinya ta ci amanan uwarta, ba komai, ba komai.
Ma'ana kina son mijinki kenan.
Na zaɓi zaman aure kuma ina son miji.
Allah na gode ma. Haka Allah yake. Sai ka haifi ɗa a cikinka. Ya zo ya fi ka ilimi, ya fi ka tunani, ya kuma fi ka hangen nesa.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ki yi haƙuri ki gafarce ni. Wallahi Umma, gidan mijina ya fiye min kowace gida a duniyan nan. Umma, ai gwara aure da zaman titi. Ko ba haka ba?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yau ina cike da farin ciki akan wannan mataki da kika ɗauka, kuma ina miki addu'a Ubangiji Allah ya raba ki da duniya lafiya.
La abun kunya, la abun kunya, la mun shiga uku, abun kunya, abun kunya, abun kunya.
Duk abin da Rabbi ya tsara sai mun so shi ba aibu ba. Duk abin da Allah ya nufa ɗan adam ba za ya hana ba. Ladan aure, ladan aure, ladan aure, ladan aure. Aure dai da dama akan yi shi ne domin samun lada. Ladan aure, ladan aure.
Lafiya?
Ban ku zan yi. Ai gwanda mu je mu dawo da Nafisan nan don na riga na yi nadama, gwanda in haƙura in zauna lafiya.
Nabila ya haƙuri, koma baya, babu ki ta so ta hau. Shigo mu tafi.
Ladan aure wane ya san shi har ya ce zai kwatanta. Aure na da lada, ni'imarsa da faɗi, wa za ya haramta halali? Ah, ladan aure, ladan aure, ladan aure, ladan aure, ladan aure, ladan aure.
Mu dai ba mu saɓa wa Allah ba. Ku ne kuke ƙoƙarin ku ɓata zamantakewa ku ta aure. Saboda ko a wajen shaiɗanu babu mummunan laifi kuma babba kamar raba aure. Abin da nake so da ke, ki koma ɗakin ki je ki zauna, ki ci gaba da yi wa Hajiya biyayya. Ba ki da asara, saboda idan kika yi mata biyayya tamkar kin yi wa mahaifiyarki ne.
Amma kai ka san ita ai bautar da ita take yi. Kuma ni ba haka na yi wa tata 'yar ba. Duk ayyukan da take min ba wasu masu zafi ba ne. So tari ma in za ta yi hana ta nake ni in yi da kaina, saboda na san duk matsayin mu ɗaya da ita a nan gidan.
To abin da nake so da ke shine ki ayyana a ranki cewa wannan aure da aka riga aka yi Allah ne ya kaddara za a yi. Babu kuma abin da zai iya canja shi. Idan kika sa wannan a rai shikenan hankalinki ya kwanta.
Shikenan.
Shirya mu mai da ita mu dawo da Nabila.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya na gan ku haka? Kowanne ku cike da aminci.
Mun zo ne domin neman sulhu. Mun zo domin mu daidaita tsakaninmu. Mun zo domin mu tabbatar da zumuncin da yake tsakaninmu har abada.
Ku gafara can, ni dai na zo bikon ‘yata ne kuma in ba ku haƙuri akan abin da ya faru.
Umma, ki yafe mu. Na san na miki laifi kuma bai kamata ba. Amma daga yau ba za a sake tashi.
Na yafe miki ɗata. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da zama cikin aminci. Daga yau duniya ba za ta sake jin mu ba har abada.
Alhamdulillah.
Masha Allah, ai na ma fi kowa murna.
Abin da nake so da ku, wannan auren ku daina kallon shi a matsayin mun yi musanyar 'ya'yanmu. Ku riƙa kallon shi a matsayin rufawa 'ya'yanmu asiri muka yi muka kare su. Idan ba ku daina kallon shi haka ba, to fa ba za a zauna lafiya ba. Ko kuwa aka ce?
Wannan gaskiya ne. Illa dai kawai ya kamata su sani cewar wannan abun ni ne na fara ba da shawarar shi. Ni kuma ban ba da shawarar wannan abu ba da wata manufa sai dan sanin shi abokina da na yi akan cewar mutumin kirki ne kuma mai tsoron Allah ne yadda ya kamata. Saboda haka har kullum shi uba na gari zai fatan yarsa ta samu miji na gari. Wannan shine abin da ya sa na ga ya kamata in aura wa Ahmad Nabila, wanda idan yin hakan ya faru ni na san ko a gaba za ta yi alfahari da ni na zaɓa mata miji na kirki.
Wannan haka yake. Ni kaina kuma abin da ya sa na amince a bashi saboda na fi kowa sanin ɗabi'unsa da halayensa duk kyawawa ne na gari. Ina fata za ku yi la'akari da abin da muka gaya muku.
Dama can mun san cewa ba laifi kuka yi ba, saboda ba ku yi wani abu wanda ya saba ma shari'a ba. Kawai dai muna tunanin kaman kun yi musanya ne don ku musguna mana. Kuma waɗannan 'ya'yan 'ya'yanmu ne, kun haɗa mu zaman kishi da su. To amma tunda haka Allah ya ƙadarta, mun fahimci manufarku yanzu. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Ni dai fa sai dai ku yafe ni. Don ni na fi zagewa akan wannan al'amarin, ni na fi zafafawa. Ai ni ban san dan ku kare mana yara kuka yi wannan al'amarin ba, da na sani ba abin da zan yi, amma dai ku yafe ni. Insha Allah kuma ba zan sake ba. Allah ya ba mu zaman lafiya. Amma fa ni fa
Hajiya mai faɗi mana.
Kar ku kuma hango wata ƴar ƙawartawa kuma ku ce.
Tabbas, don ku za su iya.
A wannan da kai take.
A'a, da kai take dai. Yau kai ma ba 'yar ƙawata ta ka aura ba.
To kuma shikenan mu kawai akan ƴaƴan ƙawaye za mu ƙare?
Eh, in an magana ku ce kuna da sauran space na mata biyu ba, huɗu aka ce ku yi.
Ai sai ku yi mana fata mu faɗaɗa zuri'a. Shi yayi Adamawa, ni kuma in sake wani wajen. Ke ba daga lokacin da ɗauko ki.
Kuna da niyyar ƙara kenan. Kin faji. Budurwar zuciya tana nan dai.
Zo ka ɗauki matar.
Za a ƙara mana kuɗin hoda da jambaki da turare.
Na ce yi mata magana.
Hey, are you gonna dance you? If I show you my mo.
Gaskiya na gaji da irin wannan wulakancin naka. Da ai ba gwanjo na ake yi ba.
Gwanjo? Ai sunan ku kenan ke da wannan 'yar wata.
Ai na riga na gaya miki wannan mutumin.